Wannan ta ce, salamu alaikum, barka da warhaka. Ce malam, ina so a taya ni addu'a, ina fama da lalurar zubar jini, sati 8 yana zuba min. Na je asibiti, na je na gargajiya, duk na sha, amma har yanzu bai ɗauke ba. Malam, ya zan yi kuma wace shawara za a bani?
Masha Allah, an zo gidan kenan ko? To akwai abu guda biyu. Abu na farko dai, shi galibi in jini ya zama istihada irin wannan, akwai dalilai da ɗan dama da ke kawo haka. Ita ma mai wannan ya kamata ta duba. Wani lokaci akwai cracks da ke faruwa a mahaifa. Wato mahaifa ta samu tsagewa. Da yake mahaifa factory ne da Allah ke mutum ciki, raje take da jiyoji. Raje take sosai da jiyoji, ko inanta jiyoji ne. To shi yasa ake cewa mata wato su nisanci abubuwan da suke wato irin aiki ne mai wahala. Wato kaman ɗaukar kaya, kaman hawa sama, kaman wasu abubuwan da ke da sai an ba da ƙarfi sosai. Wani lokaci yakan wahalar da mahaifa ƙwarin gaske. To akan samu cracks. In aka samu mahaifa ta ɗan tsage, jijiya ta katse, sai a ta samun wannan zuba jini. Wani lokaci kuma kamar wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Zainab binta Jahash, wato innahu irkun ko innaha irkun, wato ya zama irin shafa ce ta shaidanu, su ma su zunguri mahaifa a ta wannan zubar da jini. To kowanne daga cikinsu addu'a ake yi, a samu ruwan Zamzam, a karanta Fatiha sau 7 ko sau 3 ko sau 1 mara, a karanta Ayatul Kursi shi ma sau 7 ko sau 3 ko sau 1. Haka qul huwallahu, falaki, nasi, a riƙa tofawa ana sha a rana sau 3, safe, rana, dare. Cikin taimakon Allah ana samun abin ya daidaita. Wannan ta fuska addu'a kenan. Ta fuskar magani kawai a samu barbarta.
To malam, me kuma barbarta?
Sabara.
To, na'am.
Ka san sabara?
Eh, na'am.
A samu sabara, ganyen sabara. In aka samu ganyen sabara sai a shanya shi a inuwa, shanya ta inuwa, ya bushe a cikin inuwa. In ya bushe sai a dake shi da kyau. Sai a samu nono. In an samu nonon raƙumi, masha Allah, in ba a samu ba kowane irin kalar nono ko madara ko yogurt, a riƙa ɗibar babban cokali na wannan barbarta da aka shanya, aka dake shanya inuwa, a sha sau 3 a rana. Kuma a riƙa dafa shi ana kama ruwa da shi. Ana iya dafa wannan abin garin barbarta, a tace shi, a riƙa insatin nashi ana yin matsi, wato a samu auduga mai kyau irin ta asibiti, a riƙa jika wannan auduga da dafaffen tataccen ganyen barbartan ko sabaran, ana yin matsi da shi. In aka matsa yau sai a kwanta tsagin jikin dama, gobe aka yi matsin a kwanta tsagin jikin hagu. To in Allah ya soya da jini zai ɗauke, kuma za a samu lafiya. Kuma wannan yana gyaran mahaifa ƙwaran gaske, matsaloli na mahaifa, har da irin blockages na tubes na mahaifa, madaukin mahaifa ya toshe. Wani lokacin an dace ita wannan barbarta tana maganin toshewar tube na mahaifa, ya buɗe lafiya lau, ba sai an flushing nashi ba asibiti, da kanshi zai riƙa abin nan ya buɗe. Ƙwarai yana yi. Tsaffin abubuwa ne da ake gyaran mahaifa da su tun danda.
Masha Allah.
Ƙwarai ko.
Wanda ba shi da, wanda mata wanda ba su da wata matsala malam, za su iya su ma yin amfani da shi, misali kamar rigakafi kenan, ko kuma kamar da kace gyaran mahaifan, ko da ba shi.
In dan mace na fuskantar jinkirin haihuwa ko matsalan irin dryness haka, wato abin nan bushewar gaba, ko matsalar rashin sha'awa, mace na iya amfani da shi, ta sha barbarta din kuma ta riƙa yin matsi da shi ko tana kama ruwa da shi. Yana yi sosai.
Na'am, to Allah saka da alheri.
Allahumma.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.